أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 7 ga watan 7 shekara ta 1439 Hijiriya, wanda shine ya dace da 25 ga watan 3 shekara ta 2018 miladiya. Muna darasi na 11 a cikin wannan littafi mai albarka na Muktasaru Zadul Ma'ad na Shekul Da'awar Islamiyya Muhammad bin Abdul Wahab, Allah ya masa rahama, wanda muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka na Ihya'us Sunna da ke ƙofar Nasarawa a cikin birnin Kano, Najeriya. Idan za ku iya tunawa, yau muna kan wata matsala ce guda da Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala ya yi fasali a kanta, musamman akan abin da ya shafi wato in an ɗago daga ruku'i za a wuce sujjada. Ya ce sun makana yukabbiru wa yakhirru sajidan wala yarfa'u yadayhi. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam in yayi ruku'i ya ɗago bayan sami Allahu liman hamidahu, rabbana walakal hamdu ko Allahumma rabbana walakal hamdu har zuwa ƙarshe, to sai ya faɗi yana mai sujjada, yana yin kabbara. Wala yarfa'u yadayhi. Ibn al-Qayyim ya ce Annabi baya sake daga hannunsa lokacin da zai sujjada din, mana in ya dago daga ruku'i zai wuce sujjada baya daga hannun shi. Haka ya faɗa a cikin nan riwayar Imam Bukhari da ya kawo Kitabul Adhan. Amma riwaya ta tabbata cewa Annabi alaihi salatu wasalam an samu yana daga hannun, kamar yadda Ibn al-Qayyim, kamar yadda Imam al-Sheikh Nasiruddin al-Albani ya kawo a cikin Sifat Salatin Nabi. Akwai riwayar ma da ta zo cewa duk wata kabbara idan yana daga hannu ahyanan wani lokacin. So wannan mawdi'u khilaf ne, wuri ne na saɓani. Wala yarfa'u yadayhi, baya daga hannunsa ɗin nan a wajen yin sujjada in ya daga daga ruku'i, a ra'ayin Ibn al-Qayyim da fahimtarsa kenan. Kuma akwai hadisin da ya dogara da shi, amma an samu wata riwaya da sahabbai suka nuna yana daga hannunsa yanda zai sujjada. Matsala ta biyu shine ya ce wa kana yada'u rukbatayhi thumma yadayhi ba'dahuma. Annabi yana sanya gwiwowinsa a ƙasa sannan hannayensa a baya. Ma'ana in ya zo zai sujada sai ya kai gwiwarsa ta fara taɓa ƙasa, sannan sai hannunsa shi zai fara taɓa ƙasa. Ya ce sannan kuma idan ya kai abu, ma'ana jerin matakin abun, gwiwa, hannaye guda biyu, sai kuma goshi da hanci. Waɗannan abubuwan su suke yin sujada, suke fara tafiya yin sujada. Ya ce kuma haza huwa sahihu, fara kaiwa gwiwa sannan a kai hannu a bayan gwiwa, wannan shine zancen da ya fi inganci. Haka ya ce. Ya ce kuma fakana awwalu ma yaqa'u minhu ala al-ardi al-aqrab ilayha fal-aqrab. Abin da yake wato wani bayani ne a nan, idan Annabi ya zo yin sujada, abin da yake fara zuwa ƙasa gabar da take ta kusa, sannan sai mabiyarta, sannan sai mabiyarta. Yanzu idan mutum yana tsaye a cin gaban nan da suke naɗewa, in yana tsaye wacce ce ta kusa? Ya ce to gwiwa yake fara kaiwa. In ya zo yin sujada haka yake. Kun gane wannan? Wa awwalu ma yartafi'u al'ala fal a'la. Abinda kuma yake fara ɗagowa bayan yayi sujada, wanda yafi kowanne a'ala ɗaukaka, sai mabiyinsa, sai mabiyinsa. A lokacin da yayi sujada, wanne ne mafi ɗaukaka? Goshi. Inda mutum ya miƙe, wanne ne ya fi tsawo? Kansa, goshinsa. To an yayi sujada, abin da yake fara ɗagowa daga sujada shine me? Kanshi, goshinsa, kansa kenan gaba ke ɗaya ko?
Yawwa, sannan hannayensa, sannan sai kuma gwiwoyinsa idan zai miƙe. Haka ya ce. Fa idza rafa ra'sahu awwal thumma yadayhi thumma rukbatayhi. Idan ya zo sai daga kansa da farko, an ya dago daga sujjada sai hannayensa sai kuma gwiwoyinsa. Yace to kaga wannan bayanin da aka yi yanzu aksu fi'ilul ba'ir shine sabanin yadda raƙumi yake yi. Me ma'anar aksu fi'ilul ba'ir, sabanin yadda raƙumi yake? Ya dogara ne da wani hadisin za mu zo mu karanta shi gashi nan gaba da waninsa. Annabi ya hana idan za ka yi sujjada a sallah ka yi irin yadda raƙumi yake durƙusawa. In yadda raƙumi yake ne to kar ka yi, ka saba masa. Ya ce saɓani yadda raƙumi yake kenan. Ina so ku gane wannan karatun saboda akwai wahala, akwai saɓanin malamai da yawa a kai, kuma rai ya ɓaci sosai a kai. Na daɗin magabata sun yi saɓani, kansu bai haɗu ba akan wannan matsalar. An samu saɓani mai ƙarfi, haka aka yi ta baran-baran. Su ma malaman na yanzu kowa kuma da irin fatawar da yake bayarwa, wancan ya riƙe wannan ra'ayin, wannan ma ya riƙe wannan ra'ayin. Kundi ya ce gwiwa za a fara kaiwa, sai hannu, sai goshi. Shi a fahimtansa raƙumi hannu yake fara kaiwa ba gwiwa ba, shi yasa annabi ya hana. Tunda raƙumi yana fara kai hannu ne idan zai durƙusa ba gwiwa ba, to annabi ya ce kar ku yi irin na raƙumi. To shine yanzu an kawo raƙumin. Masana raƙumin sun kawo raƙumin, za mu tambaye su gaya mana a ina hannun raƙumi yake a jikin ƙafafuwan nan guda huɗu, a ina kuma gwiwar take. Yanzu idan na tambaye ku, akuyar gidanka ko gidanku, ina hannayenta, ina gwiwo, ina hannunta, ina gwiwa? Ka san duk tana da hannu ko? Yawwa, to ina hannayenta, ina gwiwowinta? Ƙafa gaba ko? Ƙafafuwan gaba su ne hannaye ko? Gwiwowinta fa? A'a, ku nutsu dai. Gwiwar, to kuma kun fara saɓani kenan. Akuya, to shikenan, bari mu yi wata dabara. Akwai wanda ya taɓa ganin idan tinkiya ko rago za su durƙusa? Ko tinkiya ko rago za ta durƙusa, ina take fara lankwashewa? Na gaba ko na baya? Na gaba? Tayyib. To yanzu dai abin da nake so ku gane sirrin karatun. A hadisi dai ya zo, duk za mu zo a yi magana akan hadisin, gashi nan bari mu ƙarasa shi, za mu samu gaba sai a yi masu raƙumin su yi ƙoƙari su matso da raƙumin nan gaba ta yadda mu za mu iya leƙawa mu gani, a durƙusan mana da shi, a tayar da shi. Yawwa, a matso da raƙumin kafin mu gammala karatun mu samu matsaya. Yanzu ga hadisi na akram kallah, ya ce wa hadha aksu fi'lul ba'ir. Wannan shine saɓanin yanda raƙumi yake aikatawa. Kuma so ake yi ka yi saɓanin na raƙumin ba ka yi irin na raƙumin ba. Wanda za mu gani yanzu insha Allah a aikace yaya raƙumin yake durƙusawa, ya yake tashi. Wa qad naha an tashabbuhi bil hayawanati fi salati. Annabi yayi hani a rinka kamanceceniya da dabbobi a sallah. Tsuguno da durƙuso irin na dabbobi a daina yi, annabi ya hana. Fanaha an burukin ka burukil ba'iri. Annabi yayi hanin durƙuso da ake yi kamar yadda raƙumi yake durƙusawa, kar ai haka. Idan kun ga yadda raƙumi yake, to annabi ya hana irin wannan ɗin. Waltifatin kaltifati sa'alabi, annabi ya hana waiwaye a sallah kamar yadda dila yake waiwaye.
Wanda ya san harkar dabbobi, ya san farauta, ya san dila, ya san ya take waiwaye. To ba a so satar waiwaye, mutum yana sallah yana waiwaye, annabi ya hana. Yana cire khushu'i a sallah. Kaga mutum ya Allahu akbar da ya ji kararam sai ya leƙa haka. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne, ko ba haka ba ne ba? Kawai ka fuskanci alƙibla. Waftirashin kaftirashin sabu'i, annabi ya hana shimfiɗa hannaye a ƙasa in an zo sallah kamar yadda kerkeci take shimfiɗawa. Shimfiɗe hannu haka kamar yadda yara suke suna shimfiɗa har gwiwan hannu. Idan mutum ya zo yin sallah, yanzu ba ga hannuna nan ba, to kar a zo a shimfiɗe shi haka gaba ɗaya. Annabi ya hana iftirashin kaftirashi sabu'i. Wa iqa'in ka iqa'il kalbi, annabi ya hana zama irin zaman kare. Kun taba gani yadda kare yake zama? Ba kwanciya ba fa, ba ya kare yake zama? Eh, ba kwanciyar kare ba, zama na kare. Ka san yana zaune ai miƙewa yake ko? Ban ji ba. Marƙwashe kafafuwan yake haka sai dan miƙe ko? To irin wannan zaman kada mutum ya yi shi a sallah. Yanzu kenan kamar ya yake? Kai ka iya? Ka gane abin da ake nufi? Bismillah. Kaga kurman nan yana ganewa me ake? Eh, irin na kare. To ga kurma dai zai ba mu misali, ashe yana ji. Allahu akbar. A ba shi ba ne, ba shi ba ne na zama, wannan kwanciya ne. Zama ake so, zama. Bismillah wala. Zama irin na kare. Yawwa, haka kare yake zama ko? Yawwa, to an yadda? To in baka yadda ba fa za ka mana irin na kare. Wai yanzu ba wanda ya taba ganin kare ya zauna? Eh? Ya yake yi? Haka yake, zo ka yi a gani saboda a haska. A yawa, kai sai a haska sai mutane su gani ta baya. Zaman kare? Haka eh, yana miƙe hannunsa ya kafe? To ga wani abun mamaki, da mun sani da an zo da karen shi ma kai wani ai kwanciya kai. Zama ake nufi, zaman kare. Na'am. Haka yake zama kare? Ma'ana kare buɗe ƙafafuwansa yake yi, duwawunsa ya zauna a ƙasa? Haka yake yi? A'a, zaman kare nake cewa, zaman kare. Ma'ana yaya yake yi da mazaunan, ya zauna da duwawunsa a ƙasa? To almuhim dai, ala ayi hal ya isa ka a saurara. Annabi ya hana zama irin na kare. To ga wani mai kare ya zo. Ina jin kana da kare ne? To bismillah. Kayi sosai a gani, tsaya a haska a gani saboda na waje. Haka yake yi? Wannan to ya yake kwanciya? Kwanciya ba yake yi? Zama ya yake zama? Yaya yake zama? Zaman kare. To kwanciya fa? Tashi ka tsaya, tashi ka tsaya. Tsaya, zauna mana inda kare yake zama, zamana. Haka. In ya zauna haka shine zaman shi? To shikenan. To kwanciya fa? A kicin gide. To Allah saka da alheri. To ina ji wannan ban sani ba dai, Allahu alam. Koya dai idan kun duba yadda kare yake zama, to an hana irin wannan zaman a sallah. Na'am? Ma'ana kala-kala ne kenan. Eh, ya matse kafafuwan shaka. A haka yake. Eh, haka ne.
To ba laifi. Almuhim dai annabi ya hana zama irin na kare. Kuma sai a je a daɗa duba, kaga ashe karen ma yana ɗan amfaninsa a gane ya yake. Wannan kenan. Wa naqrin ka naqril ghurabi, da kuma wato kamar irin kafa kai kamar yadda hankaka yake yi. Waye ya san hankaka? Na'am? Duk nan ba wanda ya san hankaka? Hankaka ba yana kafa kansa haka ba? Wannan shine naqar ka naqarul ghurab. Kamar irin mutum ya zo yin sallah yana yin irin yadda hankaka yake saboda tsabar gaggawa. An fahimta? Kamar irin na me? Watan kurciya. Yau wato kamar yadda kurciya take yi, kamar yadda hankaka yake, annabi ya hana kar wani ya sallah. Wa raf'il aidi waqta salami ka aznabil khayli ash-shumus. Abu na ƙarshe a hadisin riwayar Muslim, hadisin Jabir bin Samura, annabi ya hana ɗaga hannaye idan an zo yin sallah sallama kamar yadda alkhailu shumus suke yi. Wasu dawaki ne wato suna kada jelarsu. Alkhailu shumus ana nufin wani doki ne haka wadda la yastakhiru aka ce, saboda baya baka ganin jelarsa ta tsaya wuri guda, ya kada can, ya kada can, ya kada can, ya kada can, shine alkhailu shumus. To annabi ya ce kar ayi. To wai daɗin ashe idan sun zo yin sallama ɗin yadda suke shine assalamu alaikum warahmatullah da hannu fa, assalamu alaikum warahmatullah. Ana yin sallama ana nuna kamar yadda kake juya kanka, to kuma sai ka rinka juya hannu. Da haka suke yi. Annabi da ya ga suna wannan ya ce a'a, ku daina yi wato a raf'il aidi fi salami, kuna ɗaga hannunku lokacin da za a yi sallama kamar yadda wannan dawaki suke kada jelarsu dama da hagu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan haramun ne, ba daidai ba ne. To kaga duk wannan abubuwan da aka kwatanta yanzu aka hana su, to ba a so a yi su a sallah. Yau kuma gashi mun fada cikin saɓanin malamai mai ƙarfi dangane da abin da ya shafi kai gwiwa da farko ko kai hannu da farko. Yanzu shine yau karatunmu za mu tike a kai, za mu kawo maganganun malamai da ra'ayyukansu da za ku yi mamaki akan wannan al'amari. To amma duk rikicin gabaki ɗaya ya ƙare ne akan an a gane yaya raƙumi yake yi. Yanda raƙumin yake yi an saɓa a shari'a ta ce a saɓa masa. Yanzu an zo da raƙumin? To ban san wace dabara za mu yi ba. Yanzu abin da za mu yi, mu da muke nan ciki za mu tsaya a nan baranda, sai mu tsaya mu gani a masu raƙumi. Ina mai raƙumi? Ina mai raƙumin? A kira mai raƙumin tukuna mu tambaye shi don mu sani. Kira shi. Kun san matsalar ne malam? Su kansu malaman sun samu saɓani. Shin hannun raƙumi a gaba, a ƙafofin gaba yake koko a baya? Sannan inda raƙumi yake fara lanƙwashewan shine hannunsa ko kuma shine gwiwarsa? Idan raƙumi hannu yake fara kaiwa in zai durƙusa, to annabi ya hana mu mu yi irin yadda raƙumi yake, kar mu kai hannunmu kafin gwiwarmu. Annabi ya hana mu mu yi wannan. Ka fahimce ni? Idan kuma raƙumi gwiwa yake fara kaiwa kafin hannu, to manzan Allah ya hana mu mu fara kai gwiwarmu in za mu sujada kafin hannu. To a nan shi Ibn al-Qayyim, Allah masa rahama, shine jagora a wajen wannan saɓani da ya faɗi maganganu da yawa, ya tsananta hukunci a kai. Shi yana da ra'ayin cewa raƙumi hannu yake fara kaiwa ƙasa ba ainihin wato gwiwa ba a fahimtarsa. Wasu kuma malamai suka ce a'a, raƙumi gwiwarsa yake fara kaiwa a ƙasa ba hannu ba. To yanzu ne ga mai raƙumi ga mai kiwon raƙumi, tunda ni ban san, ina dai ganin raƙumi amma ba zan iya cewa ga inda hannun suke gwiwarsa ba. Akaram kallahu, za a tambaye ka a matsayinka na mai mu'amala da raƙuma, shin ina ne hannun raƙumi yake ku a fahimtar ku na masu harkar dabbobi, ina ne kuma gwiwar raƙumi take? Kafin mu sa ka Durƙusan mana da shi, za ka mana bayani in ya zo tsugunawa me yake kaiwa, in ya zo kuma tashi me yake ɗagawa da shi. Ina fatan kana fahimta. To bismillah. Ta nan za ka dawo. Eh, zagayo ta nan. Sunkuya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Shi raƙumi in zai zauna yana fara kai hannunsa ne ƙasa tukunna, sannan ya kai ƙafafuwansa.
Zauna mana.
Idan in kuma zai tashi, yana fara tashi da hannunsa ne, sannan ƙafafuwansa na baya su ɗaga.
Yanzu yaya ina za a gane ina hannunsa yake? A gaɓarsa, a ƙafofinsa na gaba, gaba nawa ne?
Gaba huɗu ce.
To wacce yake fara naɗewa?
Gaba ta ɗaya yake fara naɗewa.
Yake naɗewa?
Eh.
Sannan sai me?
Sannan ta biyu.
Ta biyun a gaba take ko a baya?
Gaba da baya.
To kenan ku a fahimtan ku, raƙumi me yake fara kaiwa?
Hannu.
Hannu yake kaiwa?
Ƙasa ba, sannan ƙafafuwansa na baya.
Sannan to To gwiwarsa yaushe take biyowa?
Gwiwarsa sai hannu ya je ƙasa gwiwa take biyo.
To yanzu za ka iya sa shi ya naɗe mu gani a aikace?
Sosai kuwa, insha Allah.
To. A ya tsare musu kurma da wannan. Iya haƙuri. Kai ka tashi ka tsaya mana, ka koma can. Dawo nan. Kai Bashir, ka zo.
Hannayensa a ƙafafun
Zo kai tambayar aji. Bismillah, yi tambayar.
Assalamu alaikum. Tambayar da nake shine a cikin gaɓoɓinsa guda huɗu, ta farko shine hannun, sannan kuma hannun a ƙafafunsa na gaba yake ko kuma a na baya, kamar yadda kuma gwiwarsa a ta gaba take ko ta baya?
A matso.
Hannunsa a ƙafar gaba yake, gwiwa kuma a ƙafar baya take. Sannan a gaban akwai hannu, akwai gwiwa kuma shi ma.
To ka ƙara bayani, ka ƙara bayani. Na san karatu ake. Eh, yawwa. Yi bayani, yi bayani.
A gaban abin da mu gane ba.
Nan za ka sa, kalli. Ai mai saboda na waje.
A gaban bayan hannunsa da ya haka guda ɗaya.
Yawwa.
Idan ya naɗe shi ma muna ce ma gwiwa ta gaban.
A saura. To.
Amma hannu sunansa, idan ya naɗe ana cewa ya gwiwa shi ma.
To shi yake fara kaiwa ƙasa?
Eh, wannan na gaban ba shi yake fara kaiwa, sannan na baya ya zauna da shi.
To kuma akwai saɓani kenan a tsakaninku.
Eh, haka ne.
To ka sake maimaita wannan jawaban guda biyu. Ka san hukunci ne na ilimi, za mu tabbatar yanzu.
Gaskiya ne.
Ka maimaita, ka ce ga hannunsa kaza, in yayi kaza kaza, kuma ka maimaita abin da ka faɗa da.
Hannunsa na gaba.
Na'am.
Hannu sunansa, amma in ya tankwara shi ana cewa ya gwiwa shi ma.
To.
Ta gaba ma gwiwa kuma sunanta, amma yana fara zama da hannun gaban ne.
To shikenan. Akwai wani mai tambaya? Na'am, bismillah.
Tambayar da nake masa, kamar inda yake cewa akwai hannu kuma akwai gwiwa. To ai kamar mutum ma kenan, shi ma ainihin ga hannunsa. Idan ana wannan ana kiransa shi ma gwiwa.
Gwiwa, yawa.
Yawwa.
Kamar haka.
Ina jin abin da kake nufi kenan.
Eh, haka ne.
Eh.
Amma shi saboda tsayinsa, idan ya kai hannunsa sai ya sake sa
Ya kuma naɗe shi.
Eh.
Haka nake nufi.
To alayi aljama'a, don mu taƙaice lokaci, kana tambaya ne? Me tambayar ka?
To idan muka lura akan cewa an ce raƙumi yana da gwiwa a ƙafarsa ta gaba, hannunsa na gaba. To shi ma ɗan adam yana da hannu, sannan yana da gwiwa a hannu. So muna so mu gane, mu bambance cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana ne akan gwiwa ta ƙafa. Idan gwiwa ta ƙafa ake magana, za mu lura ne da ƙafar baya, ba hannun gaba ba, saboda ba gwiwa hannu ake magana ba.
Yawwa. Na'am, yi bayani.
Raƙumi in zai zauna da hannun gaba yake fara zama.
To gwiwarsa tana ina?
Tana baya.
Gwiwa biyu ce da shi.
Eh, gwiwa biyu ce da shi.
Akwai ta baya, akwai ta gaba.
Gaba ba, eh.
To ga wani can yana tambaya. Yawwa. Bismillah. A saurara. Ka gane tambayar?
Ban gane ba.
Ka matso, bai gane ba.
Bani ruwan sha. Ya kwance wandonsa ne, shi yasa baya so na. Eh.
Gwiwa da kuma haka, gwiwa shi wannan in ya taka haka, hannun sai ya buɗe haka. To gwiwa ta ɗaya a nan hannun ya ƙare ko ya zo har gwiwa ta biyu a nan hannun ya ƙare?
To kaji?
Mutum zai zauna kamar mutum ne ya haka, sai kuma ya kwanta a haka.
Iya nan kenan. Shi ne gwiwar shi.
A iya nan ne gwiwarsa. Nan ne hannu, nan ne gwiwa.
Wanda yake fara naɗewa.
To shikenan, na ga wani can, bismillah. To yawa. To jama'a, saboda raƙumin ya kashe hanya, bari a sunkuyar mana da raƙumin mu gani, sai a ci gaba da karatun. Malam, je ka kwantar da raƙumin kowa ya gani. Eh? Ya nuna mana ina ne gwiwar raƙumi, ina ne hannun raƙumi. Ina mai raƙumin? To ya ka koma gefe? Ina ne gwiwar raƙumi? Wannan ita ce gwiwa, ta ba su guda biyun mu gani. Wannan da wannan su ne gwiwa. To ina hannunsa? Hannunsa ko? To yanzu a nan muna so mu gane, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce idan ɗayan ku zai yi sallah kada ya durƙusa kamar yadda raƙumi yake durƙusawa. Ko? To shikenan, idan raƙumi zai durƙusa, gwiwa yake fara kaiwa ko hannu yake kaiwa? Tunda an nuna mana yanzu ga gwiwarsa ga hannunsa, to yanzu za a durƙusan mana da shi sai mu gani. Idan gwiwa yake fara kaiwa kenan, mu an ce mana in za mu yi sallah mu fara sa hannu kenan don mu saɓa wa raƙumi. Idan kuma raƙumi hannu yake fara kaiwa, to kenan mu in mun zo sallah gwiwa za mu fara kaiwa. Kun gane? Ma'ana kar a yi irin yadda raƙumi yake yi. Yanzu duk masu kallo suna kallo, ga gwiwar raƙumi nan an taɓa, sake taɓawa mu gani gwiwarsa. Su ne gwiwarsa. To ina ne hannunsa? To shikenan, idan ya zo durƙuso wanne yake fara kaiwa? A durƙusar da shi mu gani. Allahu akbar. To kenan fara kaiwa ko? Tashe shi. Ina so ku lura wanne ne yake fara kaiwa ƙasa. Wanda yake fara kaiwa ƙasa shi Annabi ya hana kar in mun zo sallah kai. So mu dai yanzu a nan misalin da aka nuna mana kamar gwiwar ya fara kaiwa, inda ya fara taɓa ƙasa. A'a, ai gaɓoɓin ka lura, gaɓoɓi guda biyu ai. Yawwa. Yanzu a sunkuyar mana shi, za mu ga hannu zai fara kaiwa ko gwiwa zai kai. Tankware shi. Tankware shi. Kaga gwiwa yake kaiwa, in dai a yadda suka nuna mana ne. To na biyu kuma me? Awa. To shikenan, a tashe shi kuma, yi haƙuri, tashe shi. To akwai wasu malaman da suke cewa gwiwar raƙumin a ƙafarsa ta baya take. Yanzu wancan gurin da yake naɗewa ɗin nan na ƙarshe, shi kuma meye sunansa? Can wajen cinyarsa ɗin nan. Kai je ka taɓa mana. Yawwa, nan menene? Na'am? Gwiwa amma ta baya. Kenan yana da gwiwa guda biyu. To idan kun lura masu saurare za ku ga yana lankwashe wannan na hannunsa ɗin nan. Idan mun ce, in mun tafi a ra'ayin waɗanda suka ce waɗannan ƙafofin guda biyu na gaba su ne hannu, to kaga hannu yake fara kaiwa kenan, waɗancan kuma su ne gwiwa. Haka wasu malaman suka ce gwiwar ƙafafuwan bayan nan su ne gwiwa. To yanzu misali durƙusar da shi, za ku lura za ga ya fara kaiwa gwiwan gaba kenan. Ka gani? Ka gani? Kaga ya naɗe ko na gaba. To sai kuma na biyun, sai na biyun, kaga gwiwa. Awa. To shawara kuma ya sallame su ne, ya kamata a sallame su, kar a bar su haka.
Ashe abu gama sai tashi. So jama'a, yanzu wannan daman ainihin wannan saɓani ya faru ne akan kawowan hadisi da aka yi cewa manzon Allah ya hana ku yi durƙuso irin durƙusan raƙumi. To idan kun lura, shi kansa raƙumin yana da gwiwa guda biyu kenan, kamar yadda masu raƙumin suka nuna mana. Idan mun ɗauka hannayensa, ƙafafuwan gaba su ne hannayensa, to kenan raƙumi yana fara kai hannunsa ne kafin me? Kafin gwiwowinsa. To idan wannan hannayen su ne hannaye, to ina gwiwarsa? Gwiwarsa kuma wannan na baya ɗin, wannan na bayan wanda in ya fara kai hannayen sai ya naɗe su karo na biyu, wannan su ne gwiwowinsa kenan. To wannan ita ce fahimtar da Ibn al-Qayyim ya yi, cewa wannan durƙusan da ya yi shi a wajensa wannan ƙafafuwan gaba su ne hannu. Ina fatan kuna fahimta. Ƙafafuwan baya kuma wannan wajen cinyar nan inda yake naɗe wannan shine gwiwa. Kamar yadda in ɗan adam ya sunkuya, kaga hannayensa ya sunkuyo kamar na akuya, kaga hannayensa su ne a gaba, gwiwoyinsa su ne me a baya. To wasu malaman kuma da yawa sai suka saba ma, suka ce san ba haka ba ne. Suka ce san ba haka ba ne, akasin yadda ya faɗa shine. Ma'ana annabi ya ce kar ku yi irin na raƙumi. Kuma a hadisin sai aka samu Abu Huraira ya ce waliyada yadaihi qabla rukbatayhi. Shi kansa riwayar, ita wannan riwayar malamai sun soki riwayar cewa kamar riwayar ta saba wa abin da shi raƙumin yake. Za mu zo mu karanta, ina so ku gane jawabin kafin nan. Wannan ra'ayi da Ibn al-Qayyim ya tafi ya goyi bayansa da hujjoji da dalilai kamar haka, wanda za mu fara kawo ra'ayin wanda suka ce daidai a sallah shine ka fara kai gwiwowinka ba ka fara kai kafofuwanka ba, saboda shine za ka yi ka saba wa raƙumi. Shine Ibn al-Qayyim ya ce shine saɓanin raƙumi. A cikin littafin Zadul Ma'ad asali ɗin wanda aka yi ikhtisar ɗinsa ga abin da ya ce a taƙaice a gurguje, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama kana yada'u rukbatayhi qabla yadayhi. Ina ga muku ra'ayin Ibn al-Qayyim kenan, mai littafin da muke karantarwa. Mun fifita mu fara kawo ra'ayinsa da farko saboda tunda littafinsa muke karanta mu ji ra'ayinsa kafin mu kawo ra'ayin wanda suka saba masa. Yace shi kam a wajensa annabi yana fara kai gwiwowinsa ne kafin hannayensa. Gwiwa ake fara kaiwa a sallar ka kaji in ta Ibn al-Qayyim in ra'ayinsa ne gwiwa za ka fara kaiwa kafin hannaye. Me dalili? Yace saboda ai shi raƙumi hannu yake fara kaiwa kamar yadda aka nuna muku kafin gwiwowi. To kuma an hana ka fara kai gwiwo, ka fara kai hannayenka kafin gwiwarka, in ji shi da faɗa. Yace to annabi yana fara kai gwiwowinsa ne kafin hannayensa, sannan sai ya biyo da hannayensa, sannan sai kuma ya biyo da ainihin wato goshinsa da hancinsa. Wa hadha huwa sahihu alladhi rawahu Sharik daga Asim ibn Kulayb, daga baban shi, daga Wa'il ibn Hujr. Wa'il ibn Hujr yake cewa ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza sajada. Gashi nan riwaya, shi wannan a aikace ce ya ga annabi in zai sujada wada'a rukbatayhi qabla yadayhi. Annabi yana fara sanya gwiwowinsa, yake fara sanya kafin hannunsa. Wa idza nahada, inda zai yunkura ma, rafa yadayhi qabla rukbatayhi. In a wajen dagawa ne to hannayensa yake fara dagawa kafin me? Kafin gwiwowi. Yanzu normal abin da aka sani in mun yi sujada, in zaka tashi wanne kake fara dagawa bayan fuska? Shi ma wannan din kuna da matsala a kan shi ko? Yawwa, to dan sunkuya a kai imana Yi sujada. Matsa malam, matsa. Yawwa, bismillah. Ga ɗan uwana zai yi sujada. Yawwa, yanzu kun ga yana kan sujada ko? Haka ne? To idan mutum zai yi sujada, in yayi sujada, idan zai taso bayan ya ɗaga kansa, shin gwiwa yake fara ɗagawa ko hannu? Hannu? Kowa haka yake yi? To kai ɗago, bayan ka ɗago kanka. Ai za ka miƙe ne, muna so yanzu ka yi sujada, yi sujada sai ka miƙe a tsaye, ya kake yi? Ka yi fi sabilillahi, ya kake yi? Yawwa, kaga? Me ya fara ɗagawa? To akwai kuma wanda suke ɗaga hannu? Fara ɗaga hannu kafin gwiwa mu gani. To mu je, ka yi sujada, ka ɗago. To yanzu zai ɗago. Fara ɗago, to ka gani? Sai da ya fara ɗago hannu. Akwai wanda suke fara ɗaga gwiwa kafin hannu? Yawwa, to a nan gurin abin da shi ya ce, zauna, shukran laka. Idan idza nahada, in ji Wa'il ibn Hujr sahabi, ya ce annabi idan ya zo zai ɗago, rafa'a yadaihi qabla rukubatayhi, yana fara ɗaga hannayensa ne kafin me? Kafin gwiwowinsa. Akwai riwayar Abu Huraira, ita ce aka yi ta saɓanin akanta, da ita ne aka sha wahala kamar yadda muka gani yanzu a aikace. Idza sajada ahadukum, ya ce Abu Huraira ya ce, idza sajada ahadukum fala yabruk kama yabrukul ba'iru. Idan ɗayan ku zai sujada, ya daina durƙuso kamar yadda raƙumi yake durƙuso. Yanzu an nuna muku yadda raƙumi yake, to ba a so ku yi irin wannan. To amma kuma sai ce wal yada yadayhi qabla rukubatayhi, ya fara sanya hannunsa kafin gwiwoyinsa. Wannan hadisin sai wasu malamai suka ce kai, wannan hadisin kamar farkonsa ya ci karo da ƙarshensa. Kun fahimta? Saboda bayanin da za mu zo mu yi, yaya Abu Hurairah zai ce fala yabruk kama yabrukul ba'iru, kuma ya ce wal yadayhi qabla rukubatayhi, ya fara sanya hannunsa kamar yadda ainihin wato, afwan, kafin gwiwoyinsa. Wannan hadisin malamai suka faɗa, Ibn Qayyim ya ce kamar akwai wahami a cikinsa, ko kuma wasu malamai ma sun faɗa an ce an samu wahami. Fa inna awwalahu yukhalifu akhirahu. Yace fa idza wada'a yadayhi qabla rukbatayhi faqad baraka kama baraka al-ba'iru. Fa inna al-ba'ira inma yada'u yadayhi awwalan. Ya zai ce kar a yi irin yadda raƙumi yake, kuma sai ce ka fara sanya hannunka kafin gwiwoyinka. Ibn Qayyim ya ce to ai shi raƙumin hannayensa yake fara sanyawa kafin gwiwowinsa. Kenan hadisin an samu gaba masu riwayar an yi kuskure. Ya ce masu waɗanda suke ƙoƙarin su yi tawilin wannan, su ƙoƙari su tafi akan ra'ayin da ba wannan ba, sun yi ƙoƙari sun yi tawili. Suka yi ta faɗin wasu maganganu wadda shi daga baya ya zo ya kakkawo su kuma ya raddi a kansu, Allah masa rahama. Ya ce dai kawai annabi ya hana a yi irin yadda raƙumi yake. Annabi baya so a yi yadda raƙumi yake. Wasu suka ce ai shi raƙumi idan ya zo durƙuso yana sanya hannayensa ne da farko, sannan sai ƙafafuwansa su tabbata a tsaye. Hannayensa yake fara durƙusarwa, to gwiwowinsa da ƙafafuwan suna tsaye. Idan ya zo kuma zai yunƙura, in ya zo tashin nan, saboda gwiwa da ita yake yunƙurawa. Kaga idan ya zo tashi da aka nuna ma da ya zo da gwiwa yake yunƙurawa, in ji Ibn al-Qayyim. Fa inna ma yanhadu bi rijlaihi awwalan wa tabqa yadahu ala al-ardi. Wannan kenan. Ya ta kawo maganganu da yawa da yawa da yawa, Allah ya masa rahama, har sai da ya kawo ra'ayin da a ƙarshe da yake tabbatarwa da cewa yana da goyon baya daga cikin sahabbai waɗanda in sun zo sallah gwiwarsu suke gabatarwa a ƙafa, a ƙasa kafin hannu. Ya ce an ruwaito daga Umar ɗan Khattab, Allah ya yarda da shi, annahu kana yada'u rukbatayhi qabla yadayhi, in ya zo sallah gwiwa sai yake farawa kafin hannayensa. Haka Abdurrazzaq As-San'ani ya ruwaito shi a musannaf, a cikin musannaf nashi, da Ibn al-Munzir da wasunsu. Kuma shine aka ruwaito daga Abdullahi dan Mas'ud, shi ma idan ya zo yin sallah Gwiwarsa yake fara kaiwa kafin hannayensa. Haka Imamu Tahawi ya rawaito daga Fahad, daga Umar ibn Hafs, daga baban shi, daga Amash, daga Ibrahim, daga kuma almajiran su Abdullahi dan Mas'ud da su Alqama da su irin su Al-Aswad. An ruwaito cewa, an ruwaito daga Umar, wato kharra ba'da ruku'ihi ala rukbatayhi kama yakhiru al-ba'iru, kamar yadda wasu suke faɗa. Ya zo faɗuwa Umar durƙusawa, sai durƙusa da gwiwowinsa. Wa wada'a rukbatayhi qabla yadayhi, ya sanya gwiwowinsa kafin hannayensa. Sannan Abdullahi dan Mas'ud aikinsa kullum a sallarsa gwiwa yake kaiwa. An ruwaito daga Abi Marzuk, daga Wahab, daga Shu'ba, daga Mughira. An tambayi Ibrahimun Nakhai dangane da mutumin da idan ya zo sallah, anir rajuli yabda'u bi yadayhi qabla rukbatayhi idza sajada. Ku ji wannan magana don Allah. Ibrahimun Nakhai aka tambaye shi yaya hukuncin mutumin da in ya zo shi hannunsa yake fara kaiwa kafin ainihin me gwiwoyinsa idan ya zo sallah. Sai ce awa yasna'u zalika illa ahmaq aw majnun. Yace yau akwai mai aikata haka ya zo ya fara kai hannunsa kafin gwiwoyinsa in banda wawa ko mahaukaci ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga shi yasa na gaya muku akwai zafi fa, an yi faɗa sosai akan wannan abu. Haka Ibrahimun Nakhai ya faɗa, ya ce ai ba mai wannan sai wawa ko mahaukaci. Ibn al-Munzir yake cewa gaskiya malamai sun yi saɓani a wannan babi. Akwai waɗanda suke ganin za a fara kaiwa gwiwoyi kafin hannaye. Daga cikinsu akwai Umar ɗan Khattab, akwai Ibrahim an-Nakhai da Muslim ibn Yasar da Sufyan sauri. An ruwaito daga Shafi'i shi ma haka, da Imamu Ahmad da Imamu Ishaq da Abu Hanifa da almajiransa da mutanen Kufa. Wasu jama'an kuma suka ce a'a sam, kwata-kwata ba gwiwa ake kaiwa ba, hannaye ake kaiwa kafin gwiwoyi. Wannan shine ra'ayin Imamu Malik. Maliku dai namu na gida. Shi kuma ya saba duk wannan jawabin, bai yadda da shi ba, hannaye ake kaiwa. Da Imam al-Auza'i. Imam al-Auza'i yake cewa adrakna an-nasa yad'una aydiyahum qabla rukabihim. Mu mun tarar da mutane a sallah hannayensu suke fara kaiwa kafin gwiwowi, mu haka muka tarar. Ibn Abi Dawud yake cewa wannan shine ra'ayin malaman hadisi gaba ɗaya. Ahlul hadith, marwaita hadisi, suna fara kai hannunsu ne kafin me? Kafin gwiwowi. To waɗannan maganganu suna nan da yawa. An ruwaito riwayar Abu Huraira ɗin nan da wani lafazi daban cewa ya ce idza sajada ahadukum fala yabruk kama yabruku al-ba'ir wal yada yadayhi qabla ala rukbatayhi. Sabanin wancan riwayar da aka soka, Ibn al-Qayyim ya kawo wannan riwaya. Amma Imam al-Baihaqi ya ce fa in kana mahfuzan kana dalilan ala annahu yada'u yadayhi qabla rukbatayhi inda al-ihwa ila sujudi. Akwai riwayar wannan Wa'il ibn Hujr, malamai da yawa suka ce sun inganta ta. Shi Ibn al-Qayyim ya inganta sai da ya kawo dalilai, hujjoji, hujjoji, kun gansu nan wajen hujja guda 10 ya kawo akan saba wasu Imamu Maliku akan kaiwa hannu kafin gwiwa. Da farko a gurguje ya ce abin da ya tabbata daga hadisin Abi Huraira ne kamar yadda Imamul Khattabi ya faɗa. Shi ne abin da ya tabbata. Kuma ya kawo cewa wasu malamai sun ce an yi maganar ɗora hannaye da farko kafin gwiwowi, wannan maganar ma mansukhiya ne, an shafe ta. Ma'ana in ma akwai hukuncin a fara kai hannu kafin gwiwa, to an shafe hukuncin. Kuma kaiwa, in ji Ibn Qayyim ya ce kaiwa gwiwa kafin hannu shine ya dace da abin da ainihin annabi ya ce a ya ce a saba wa raƙumi. Ya ce ga raƙumi nan a aikace ana gani hannunsa yake fara kaiwa, shi fa yana nan akan ra'ayin raƙumi, hannayensa ɗin nan shine a gaba. To annabi kuma ya ce kar a yi wannan. Ya ce ga raƙumi ya yi aikace kuma a zo a ce mutane sai sun yi sun saɓanin haka. Ya ce kuma wannan ra'ayin nawa, in ji Ibn al-Qayyim, shine ya dace da ra'ayin sahabbai kamar Umar dan Khattab da ɗansa Abdullahi da Abdullahi dan Mas'ud. Ya ce ba a samu wani daga cikin sahabbai ba a aikace da ya aikata haka yanda ake cewa a kai hannu ɗin kafin gwiwa. Ya ce kuma akwai riwayoyi da suka tabbata haka, ya ta kawo su har maganganu guda nawa? Guda 10. Allah ya masa rahama. To wannan kenan. Kun ji waɗannan maganganu na Ibn al-Qayyim ko? Tayyib. Ga wannan littafin Littafi ne na Kitabul Majmu' Sharhul Muhazzab, babban littafi ne na fiqh na Imam Nawawi, Allah masa rahama, wanda ana kafa hujja da shi ƙwarai da gaske, na Imam Abi Zakariya Muhiddin Ibn Sharaf Nawawi, Allah masa rahama. To bari mu ji me ya ce a cikin littafin Al-Majmu' Sharhul Muhazzab. Gashi nan mujalladi na bakwai kenan, ai mujalladi al-juzu salis, al-juzu salis. Allah ya masa rahama ya kawo, yayi fasali mai zaman kansa. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala, ya ce, inji Imam an-Nawawi a cikin al-Majmu', wal mustahabbu an yada'a rukbatayhi thumma yadayhi. Abinda aka so a sallah musulmi yayi, ya fara kan kai gwiwoyinsa kafin hannayensa, thumma jabhatahu wa anfahu, sannan goshinsa da hancinsa. Yace saboda riwayar Wa'il ibn Hujr, Allah ya kara masa yadda, kana nabi idza sajada sallallahu alaihi wasallam wada'a rukbatayhi qabla yadayhi, inji Wa'il ibn Hujr, wa idza nahada rafa'a yadayhi qabla rukbatayhi. Haka ya kawo wannan riwaya, ya kawo hadisai da yawa waɗanda suka ainihin wato tabbatar da haka. Gashi Imam Nawawi a cikin Al-Majmu' Sharh al-Muhazzab. Ga wannan littafin shi kuma littafi ne na al-Umm, Mawsu'atul Umm na Imam Shafi'i. Komai da komai na masail fiqhiyya na Imam Shafi'i duk gashi a cikin wannan. Shi ma mujalladi na, ba ni sunan shi, mujalladi na uku ne ko na biyu ne, aljuzul awwal ne ma, mujalladi na farko ne. To shi ma ga abin da Imam Shafi'i ya faɗa, Allah ya masa rahama. Ya ce babu kaifas sujud, babin yaya ake yin sujada a sallah. Yace qala Shafi'i wa uhibbu an yabtadi at-takbira qa'iman. Ni a fahimta ta ina so mutum in zai sujada ya fara yin kabbarar sujadarsa tun yana tsaye, wa yanhattu makanahu sajidan, sai ya sunkuya ya faɗi a wannan wurin yana yin wannan kabbarar, yana faɗuwa yana yin sujada. Yace summa yakunu awwala ma yada'u ala al-ardi minhu rukbatayhi, kuma abu na farko da zai fara kaiwa ya taba ƙasa gwiwowinsa, summa yadayhi, sannan hannayensa, summa wajhahu, sai fuskarsa. Yace wa idza wada'a wajhahu qabla yadayhi, amma in mutum ya zo ya fara sanya fuskarsa kafin hannu, to ko zai yi haka a fara dangwala fuska kafin hannu, aw yadayhi qabla rukbatayhi, ko kuma ya fara kaiwa hannayen kafin gwiwowi, karihtu zalika, ni bana son haka, in ji wa? In ji Imamu Shafi'i. Amma wala i'adata wala sujuda sahwin alai, babu maimaici, babu sujjadar rabkanuwa a kansa. Wa yasjudu ala sab'a, sujjadar mutum tana cika ne. In sujjada ka a sallah ta cika, to za ka yi sujjada akan abubuwa guda bakwai. Abu na farko, za ka yi sujjada akan fuska, za ka yi sujjada akan tafukanka guda biyu. Kaga fuska, ga tafuka guda biyu, ga gwiwowi guda biyu, sannan wasu duru kadamaihi, da kuma cikin diddigan kafafuwanka. Idan ka kafa kafafuwanka, ba su ma suna taɓa ƙasa ba? To waɗannan gaba ɗaya su ne za ka yi sujada da su. Duk wanda ya yi sujada ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan gaba ɗaya ba su taɓa ƙasa ba, to sujadarsa ba ta yi ba. Yanzu kamar misali mutum ya yi sujada sai ya ɗora ƙafarsa ɗaya akan ɗaya, ɗaya ce ta taɓa ƙasa, ko kuma ma ya ɗangale su gaba ɗaya, ya yi sujadan kawai ya bar suna rito a haka, ai zai yi ko? To sujadarsa ba ta cika ba. Ko kuma idan mutum ya zo yin sujada ya kafa goshi kawai bai kafa hanci ba, shi ma sujada ba ta yi ba. Ko kuma da zai yi a ce mutum ya sujada kawai sai ya yi haka, ya kafa goshin hannayen suna sama, ko ya makale su ya iya sa su taɓa hannu, su taɓa ƙasa, ko kuma tafin hannun bai yi ba sai ya lankwashe su, sujada ba ta yi ba. Wannan ra'ayin Imamu Ash-Shafi'i kenan. To yanzu daga ƙarshe, dan mu kashe wannan rikici, ba wai mu kashe shi gaba ɗaya ba, saɓani kam tabbas sun yi saɓani, amma ga Sheikh Nasiruddin Al-Albani shi kuma, Allah ji kansa rahama, bari mu ji me zai yanke mana hukunci na ƙarshe akan wannan matsalolin, tunda shi malami ne na ƙarshe ya tattaro wancan ra'ayin da wannan ra'ayin, sai mu ji me zai faɗa a cikin wannan littafi nasa. Gashi nan, asalin Sifatu Salatu Nabi. Wannan ba Sifatu Salatu Nabi ba, kun san akwai littafin guda biyu ne, akwai Sifatu Salatu Nabi, wannan samari ne, akwai kuma asal ɗin na Sifatu Salatu Nabi, ma'ana tushen Sifatu Salatu Nabi inda aka ciro shi gaba ɗayansa. An gane ko? Yawa, to gashi a gabana. Bawan Allah Imamu Nasiruddin Al-Albani, jazakumullahu khairan. Sheikh Nasiruddin Al-Albani da ya zo, shi kaga me ya ce? Al-khururu ila sujudi alal yadaini. Yace tafiya sujjada da hannaye, da shi yayi babi, ba ruwansa da magana gwiwa ma. Yanzu ka duba duk wahalar nan da muka sha da ra'ayyukan nan da muka kawo, shi babin ma da ya zo a cikin littafinsa ya ce tafiya sujada da hannaye ake tafiya, ba wai magana kawo gwiwa.
Yace wa kana yada'u yadayhi ala al-ardi qabla rukbatayhi. Manzo Allah yana fara sanya hannayensa ne a ƙasa in zai yi sujada kafin gwiwowinsa. Ya kawo hadisin Abdullahi dan Umar, ya ce Ibn Khuzaima ya fidda shi, Daraqutni ya fidda shi, Tahawi ya fidda shi a cikin Sharh Ma'ani al-Athar, da Imam al-Hakim daga shi ma Baihaqi, da Imam al-Hazimi a cikin al-I'tibar da sauransu. Bayan ya kawo hadisin ya ce amma ina sane wa qad aradahuma ahadithun la yasihhu minha shay. Yace na sani bayan hadisan nan da na kawo na cewa annabi yana ɗora hannayensa ne a ƙasa kafin gwiwowinsa, ya ce na sani akwai wasu hadisan da ake kawowa sun ci karo da wannan wadda na kawo, amma ba wanda ya inganta a ciki. Wani abu sai malamai, ka ji fa akar makalla. Shi gaba ɗaya ma hadisan duk da ake kawowa a babin ba su ma inganta ba, har kuka wahala kuka je kuka ɗauko raƙumi kuka durƙusar da shi kenan, in ji Albani. Ya ce wa nahnu nasuqu halit tanbihi alaiha, za mu koro maka hadisan nan don mu faɗakar da kai. Wali Allah ya tarra biha man la ilma lahu, saboda kada wanda bai da ilimi ya rudu da su, in ji Albani. Ya ce riwayar farko sun kawo riwayar Wa'il ibn Hujr, ya ce ra'aitu nabi sallallahu alaihi wasallam idza sajada wada'a rukbatayhi qabla yadayhi. Hadisin dai da Ibn al-Qayyim ya kawo nan, ya ce ya ga annabi in zai sujada yana ɗora hannayensa, gwiwowinsa kafin hannayensa. Ya ce wa idza nahada rafa'a yadayhi qabla rukbatayhi, in zai taso ma yana fara ɗage hannayensa kafin gwiwowinsa. Abu Dawud ya ruwaito wannan hadisin na Wa'il ibn Hujr, Nasa'i ya ruwaito, Tirmidhi ya ruwaito, ya ce hasan ne. Imam Darimi ya ruwaito, Imam Tahawi ya ruwaito, Ibn Hibban a cikin sahihinsa ya ruwaito, Hakim ya ruwaito, daga Baihaqi shi ma ya ruwaito daga Hakim, Daraqutni shi ma haka. Yace kulluhum min tariq Yazid bin Harun, gabaki ɗayansu ta hanyar wani mutum ne Yazid bin Harun. Yace akhbarana Sharikun an Asim ibn Kulayb an abihi anhu. Yace wa hadha sanadun da'if. Albani ya ce wannan sanadi ne mai rauni. Yace wato wa qad ikhtalafu fihi faqad hasana Tirmidhi, sun yi saɓani amma Tirmidhi da ya zo kan hadisin sai ya ce hasan ne. To Allah ji kan Ibn al-Qayyim yana da dalili tunda wasu malamai sun ce me hasan ne. Kar wani ya zo ya ce ko ya kafa hujja Ibn al-Qayyim da hadisi da'ifi, hasan ne inji Tirmidhi. Hakim ya ce ihtajja bihi, ihtajja Muslim bi Sharik, akwai wani mai riwaya Sharik a cikin su, Muslim ya kafa hujja da shi, Imam Zahabi ya dace da shi. Hakim ya ce walaysa kama qala, da hakimin da Zahabin duk abin da suka faɗa ba haka ba ne ba. Yace fa inna sharikan lam yahtaja bihi Muslim, wannan sharikun da aka makale akan cewa Muslim ai tunda Muslim ya kafa hujja da shi hadisi ya kai labari, to Muslim bai kafa hujja da Sharik ba. Yace inna ma rawa lahu fil mutaba'at, yayi riwaya gare shi ne cikin al mutaba'at, amma ba wai ya fitar da hadisin sa ba kai tsaye ba. Haka ya raunana wannan hadisin. Kun ji hadisin farko akwai bayanai duk ya kawo illolin hadisin. Wato Albani illar da yayi gaba ɗaya hadis ga hadisan an dogara su sai ya rugurguje su ya ce gaba ɗaya ba su inganta ba. To kuma kaga za ka yi aiki ne da hadisin da yake ya inganta. Ya ce akwai wani hadisi da suke kawowa har yanzu, hadisin Anas. Anas wai ya ce ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam in hatta bit takbiri fa sabaqat rukbatahu yadayhi. Anas ce na ga annabi da ya zo zai yi sujada, wajen yin sujada sai ya gangara gwiwowinsa suka fara zuwa kafin hannunsa, in ji Anas ya ce ya gani. Wannan hadisin na Anas Daraqutni ya rawaito shi, Hakim ya rawaito shi, shi ma daga gare shi Baihaqi ya rawaito, da Imam Al-Hazimi da Ibn Hazm Ad-Diya Al-Maqdisi a cikin Al-Mukhtara, dukkan su ta hanyar Al-Ala ibn Isma'il Al-Attar. Yace haddathana Hafs ibn Ghiyath daga Asim Al-Ahwal anhu qala Daraqutni wal Baihaqi tafarrada bihi Al-Ala ibn Isma'il. Da Daraqutni da Imam Al-Baihaqi suka ce wannan mutumin Al-Ala ibn Isma'il ya ainihin kadaita da ruwaito wannan hadisin. Albani da ya zo sai ce ayya, ai wannan Al-Ala ibn Isma'il din wanda shine madogarar hadisin, to shi kansa ma ba a ma san waye ba, majhul mutum ne, rajulun ne majhul. Yace kamar yadda Ibn al-Qayyim ya faɗa, Allah ya masa rahama, haka Imam al-Baihaqi ya faɗa. A wata riwayar ma aka ce Abu Hatim ya ce ya faɗa ya ce hada hadisun munkar, hadisi ne munkari. Kaga ya rugurguje wannan hadisin ma. Hadisi na uku da ake dogaro wajen kaiwa gwiwa kafin hannu, hadisin Abi Huraira, hadisin mu kenan. Kana Annabi sallallahu alaihi wasallam idza sajada ba da bi rukbatayhi qabla yadayhi. Abu Huraira ya ce annabi fa in ya zo yin sujada yana farawa da gwiwoyi ne kafin me? Kafin hannayensa. Albani ya ce wa hadha sanadun da'ifun jiddan.
Wannan sanadi kan ma da'ifi ne ma jiddan. Tahawi ya ruwaito shi, ya ce haddathana Ibnu Abi Dawud قال حدثنا يوسف بن عدي قال حدثنا ابن فضيل daga Abdullahi ibn Sa'id an jaddihi anhu, ya ce da'ifi ne jiddan. Yace Abdullahi ibn Sa'id al-Maqburi da'iful hadith inda a'immatin naqli, haka ya kawo. Yace a cikin Taqrib kama an ce matruk ne. Yace to kun ji wannan hadisi na huɗu da suke dogaro da shi masu kaiwa gwiwa kafin kaiwa hannu. Kaga yanzu Allah ya sauke, wato yanzu maganan ma a ce a fara kaiwa ku yi saɓanin yadda raƙumi yake yi, maganar da aka kawo ta cewa ku yi irin bayan da raƙumi yake yi ba, hadisin ma bai kai labari ba. Ballantana a zo a yi ta wahala a ce sai an nemo raƙumi, in ji wajen Albani. Hadisin da ya ce ku yi ba irin yadda raƙumi yake ba, shi kansa hadisin ma da'ifi ne, bai inganta ba. Babban aiki kenan, kai an sha wahala. Hadisi na huɗu, hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas, har ma ya ƙaro sama da wanda Ibn Qayyim din ya kawo. Yace Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce Musa habbai kunna nada'u al-yadaini qabla, okay afwan, kunna nada'u al-yadaini qabla rukbataini, ai da mun muna sanya hannayenmu kafin guyoyi, fa umirna bir rukbataini qabla al-yadaini, sai aka canja mana aka ce kai mu gyara mu rinka mayar da gwiwowinmu a farko kafin hannayenmu. Wannan Hazimi ne ya rawaito shi ta hanyar Ibrahim ibn Ismail daga Yahya ibn Salama ibn Kuhail daga Abi, ya ce an Abi daga baban shi kai daga an Salama bin Mus'ab ibn Sa'ad anhu, ya ce wa hadha sanadun da'ifun jiddan musalsalun bid-du'afa, ya ce da'ifi ne jiddan, gaba ɗaya riwayar da'ifai aka tattara aka zuba a ciki kawai. Yace Ibn al-Qayyim din kansa ya illata wannan hadisin bi Yahya bin Salama. Yahya bin Salama ɗin nan da yake cikin Ibn al-Qayyim ya ce hadisi ne mai ya raunana shi da wannan riwaya. Yace da ƙarshe ni fa duk abin da naje na binciko na neman hujja akan a fara kaiwa gwiwa kafin hannu, ya ce duk abin da na binciko min al-ahadisi al-mu'arida, hadisai ne da suka ci karo da wancan abin da na faɗa na fara kaiwa hannu kafin gwiwa, hadisai ne sun ci karo da ingantattun hadisai ba su inganta ba. Yace wa qad ra'aytu ba'daha ashaddu da'afan min ba'd, wasu su sun fi wasu rauni. So wannan babi jama'a na kaiwa gwiwa kafin hannu, in ji Albani Allah ya masa rahama, ya ce duk hadisan a iya bincikensa hadisai ne matattu masu rauni, wasu sun fi wasu rauni. To Sheikh Nasiruddin Albani ya za a yi da maganar Ibn al-Qayyim a cikin Zadul Ma'ad, wanda ya kawo maganganu guda 10 yana tabbatar da lalle a fara kaiwa gwiwa kafin hannu. Yace wa qad ta'assafa Ibn al-Qayyim fi hadha al-mawdi' kaseeran. Ibn al-Qayyim ya yi wani wato ta'assufanci, ya tsananta hukunci, ya nuna ra'ayinsa a wannan babi na maganar kai hannu ko kai kafa. Yace yayi ƙoƙarin ya ingantar da waɗannan hadisai da na kawo na ce muku matattu ne akan hadisin Ibn Umar da na fara kawowa. Wa atala fi dhalika jiddan, ya tsawaita zance, ya ce qadru salas safahat min kitabihi Zad, ya kai shafi 3 a cikin littafin Zadul Ma'ad. Ashe ya je ya karance magana Ibn Qayyim a Zadul Ma'ad din duka gaba ɗaya, kuma wallahi kaga gaskiyarsa gashi nan shafi 3 ne wallahi, shafi 3 Ibn al-Qayyim ya watsa ya zuba su gaba ɗaya akan wannan maganganun. Yace shafuffuka guda 3 min kitabihi Zad. Yace kar ku damu, wa qad radattu alaihi, na yi masa raddi gaba ɗaya abin da ya kawo a cikin littafi na At-Ta'liqatul Jiyad. Akwai littafin At-Ta'liqatul Jiyad, ya ce na yi raddi mai ƙarfi, ya ce wa naqattul wujuha allati tamassaka biha fi dhalika wajhan wajhan, na warware fuskokin da Ibn al-Qayyim ya dogara da su, ya kawo guda 10 nan fuska bayan fuska, duk sai da na rugurguje su, inji Albani. Yace wa iradu zalika yatul, in nace zan tsawaita zan kawo muku nan a cikin wannan littafi na Sifatu Salatu Nabi zai yi tsawo, amma kai mai karatu fa alayka bil kitabil mazkur, ka je ka nemi littafin At-Taliqatul Jiyad ɗin nan ala Zadil Ma'ad, ka je ka neme shi, zaka samu wannan jawabi da na gaya maka. Fa inna fihi tahqiqatun qalla ma taraha fi kitab. Allahu akbar. Albani ya ce akwai tabbatar da zance da bayani na ilimi da wahala ka samu wannan bayanin a cikin wani littafi ba wannan littafin ba. Malam ya karanti ne ya nuna, Duk ya karanto matsalolin da aka yi akan wannan matsalar, shi kuma tun da ɗan ƙarshen zamani ne ya kawo ya harhaɗo da wancan da wancan da wannan duk ya haɗa. Yanzu ka gani da kai a farkon sha'ani da ba don wannan tunin mun tafi akan kaiwa gwiwa kafin kaiwa hannu. To wannan shine amfanin ilimi jama'a, ka karanta can, ka karanta can, ka karanta can, ka haɗo wancan da wancan da wancan, sai ka fitar da wata ƙofa mai kyau insha Allah. Yace wallahu almusta'an, Allah ne muke neman taimakonsa da agajinsa. Wannan shine ƙarshen zance dangane da me za a fara kaiwa gwiwa ko hannu insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Kun ji dai a taƙaice, ni ma na yi na kauce na bi ra'ayin Ibn al-Qayyim din, sai na ga gaskiya maganganun Albalin suna da ƙarfi da ba za su rusu ba, dole dai sai ni ma na haƙura. Amma da gaya muku gaskiya, ina da ra'ayin miƙa gwiwan nan sosai saboda abubuwan nan da na gani da Ibn al-Qayyim ya kawo da sauran malamai magabata. To amma kuma sai na ga an kawo riwayoyin, an harhaɗo da maganganun malamai da aikin wasu sahabban, ga abin da ya tabbatar. Kenan dai matsala ce ta fikihu, ba matsala ce ta tashin hankali ba. Wani sati abin da za mu daɗa tattaunawa akai wanda mun wuce shi kaɗan shine idan mutum ya ɗago daga ruku'i, sami Allahu liman hamidahu, hannunsa a ƙirji yake ko sake shi zai? To me ya kamata a yi? To insha Allah za mu tattauna akan wannan shi ma. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.